ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا أبو القاسم محمد صلى الله عليه وآله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون وكفى بالله شهيدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, dukkan mu mun san abin da ya tara mu. Da haka da farko ina mai farawa da taya ɗan uwanmu da Allah ta'ala ya azurta su da mafi girman ni'ima, shine ni'iman samun Alƙur'ani, littafin Allah mai tsarki. Don duk wanda Allah ta'ala ya masa baiwa da samun Alƙur'ani, kuma har yana ganin akwai wani wanda yake da falala birbishinsa, to gaskiya kamar ya yi wa Allah butulci. Saboda haka wannan ni'ima ce mafi girma wanda ta cancanci a taya su murna, a yi walima, a nuna matuƙar godiya ga Allah ta'ala na samun wannan babban daraja na haddace littafin Allah mai tsarki. Saboda haka muna taya su murna, muna taya iyaye da makusanta da duk ma al'ummar musulmi, saboda littafin Allah ɗin Alƙur'ani mai tsarki to shine fa ni'ima mafi girma da Allah ta'ala ya yi wa ɗan adam baiwa da shi. Haka ba wai kawai su ne ma za mu ce mun taya su murna ba, a'a, mu kanmu ma mu taya kanmu da kanmu murna na ganin cewa eh, lalle an raya littafin Allah. A tsakankaninmu akwai wasu daga cikin 'ya'yanmu ko 'yan uwanmu ko makwabtanmu waɗanda Allah ta'ala ya yi musu baiwa da riƙe wannan littafi da haddace shi. Domin da za a wayi gari a ce a cikin al'umman nan kwata-kwata babu Alƙur'ani, to da rayuwa ba ta da ma'ana. Da zai zama samsam rayuwa ba ta da ma'ana kwata-kwata. Inda za a wayi gari a ga cewa ba wani makarancin Alƙur'ani ko ɗaya, to da zai zama gaskiya rayuwa ba ta da ma'ana. Mutane sun tashi a matsayinsu na bayin Allah, sun zama wani abu ne daban. Saboda haka a matakin farko wannan abun godiya ne. To da yake biki ne muka taru, an yi abubuwa daban-daban. Ni ta yi ɗan abin da zan ɗan ambata mana bai wuce ta yi ɗan takaitaccen tsokaci na farko da akan shi littafi ɗin da yanzu aka samu daman haddace shi, ko kuma wanda shi ne ma ya tara mu. Sannan kuma watakila mu yi magana da kawukanmu mu a matsayinmu na musulmi, ɓangarori daban-daban, da ɓangaren matasanmu da mata da maza da malamai da ɗalibai. To a wannan littafi Alƙur'ani mai tsarki wanda yanzu muka taru domin taya wasu daga cikin ɗan uwanmu waɗanda suka samu haddace shi, to littafi ne mafi girma, mafi daraja ga dukkan musulmi ko ga dukkan wato al'umma ɗin baki ɗaya. Wahayi ne, ko in ce zancen Allah ne da Allah ya yi wa manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wahayi da shi, wanda kuma yake kunshe da dukkan komi da komi, komi da komi. Domin hatta waɗanda ma ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam, waɗanda suke da hibra na karatu, musamman kamar waɗanda suka karanci luga na Larabci, to a wajensu Alƙur'ani ta mahangan luga to ita ce littafin da babu kamarsa, wanda suke kiransa masterpiece. Ba wai don sun yi imani ba, amma in dai ka ɗauki Alƙur'ani a matsayin kawai luga tayo a wajensu ba wahayi ba ne su a wurin, suna kallon sa a matsayin cewa Tayo Muhammadu dan Abdullahi ne sallallahu alaihi wasallam, shine irin baiwan da Allah ya masa ya rubuta littafi kamar yadda sauran mutane suke rubuta littattafai. To saboda haka in an kwatanta wannan littafi wanda Muhammadu ya zo da shi a wurinsu, tunda su ba musulmi ba ne, to babu wani littafi kamar sa ta kowane mahanga ka ɗauke shi, ta sarrafu ne, ta nahawu ne, ta balaga ne, ta fasaha ne, ta ainihin huɗuba ne, ta shi'iru ne, kowane ɓangare ka ɗauka za ka cewa an zuba gwaninta, an zuba ƙwarewa, an zuba iya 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 dai gwaninta. Saboda haka wurinsu dole suka sallama. To ina ko ga shi musulmi wanda ya imani. To saboda haka wannan ma ya tabbatar mana da cewa wannan littafi ba zancen mutum ba ne, ba tsari ne wanda wani ya tsara saboda kwakwalwar da Allah ya bashi. A'a, saukakke ne da Allah ta'ala. Wannan kwarewa ɗin ainihin daga Allah ne. Shi ya sama sai ya zama na mu a wurinmu Alƙur'ani shine mafi girman mu'jiza da Allah ta'ala ya ba wa manzon Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine wanzajjen mu'jiza wanda Allah ya bar ma musulmi. Sauran mu'jizozi da aka ba wa manzanni da suka gabata, kowane manzo in ya tafi, ya tafi da mu'jizarsa. Kamar sandan Annabi Musa alaihi salam ya tafi da abansa, amma mu Alƙur'ani yana nan, kuma yana nan a matsayin mu'jiza ɗin tun lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam har zuwa lokacin da yanzu muke ciki, har zuwa ranar da za a naɗe ƙasa. To shi yasa ma yake da kyau mu ɗan yi tsokaci akan wasu abubuwan da mutane suke ƙoƙarin su jingina ma Alƙur'ani domin mu seta tunanin. Yayin da mutane suka fahimci cewa Alƙur'ani ɗin nan mu'jiza ce, littafi ne da Allah ya saukar mafi girma, wanda kuma matuƙar musulmi suka yi riƙo da shi, to lallai ba yadda za a yi wani ya ɓatar da shi ko wani ya mallake su ko wani ya mulke su. To sai ya zama na makiya da dama sun yi ta ƙoƙari tun a zamanin da ake saukar da Alƙur'ani ɗin nan har zuwa yanzu da muke magana, su ga cewa yaya za su yi su ɓata wannan Alƙur'ani, su ɓarnata shi, su lalata shi, kamar yadda suka yi wa sauran littattafai da aka saukar, kamar irin su Attaura na Musa, irin su Linjila na Annabi Isa alaihi salam, wanda yanzu sai dai mu ce kawai dai gugubi nan akwai a riga lalata shi. To amma mu a bisa imanin da muke da shi mun san cewa Alƙur'ani a ƙashin kansa ba yadda za a yi a samu tarihi, ma'ana a ɓarnata shi. Wannan in har ma wani musulmi ya yi itikadi da wannan, to kamar ma ya ƙaryata Alƙur'ani. Kuma yana da kyau ya zama na al'ummar musulmi mu ƙara jaddada wannan fahimta, saboda a yau maƙiyanmu suna ƙoƙarin su jefa mana shubuha dangane da Alƙur'ani. In har ko wannan shubuha ta samu shiga a cikin zukatan musulmi, to sun gama samun nasara. Ma'ana kamar ka ji cewa taya ko wani ɓangare na musulmi suna da nasu Alƙur'ani daban da naka. Wannan an daɗe ana irin wannan kamfen, kuma har yanzu ma ana da shi. Kamar a yanzu za mu iya cewa sai a ce wannan Alƙur'ani ai yan Shi'a suna da nasu Alƙur'ani, ta yi wani ma ɗan suna ce to wannan ɓangaren ma suna da nasu Alƙur'ani daban. To lalle wannan ƙirƙira ne na makiya don su jefa mana shubuha da shakku dangane da Alƙur'ani. To wannan ba daidai ba ne. Alƙur'ani ba yadda za a yi a ce an shigar masa da wani tarihi. Tun farko ma dai tukuna mu san cewa Alƙur'ani nan tun a wajen zamanin manzala sallallahu alaihi wasallam aka saukar, kuma aka tara shi, aka kunsa shi a matsayin littafi. Kuma musulmi tun a wancan lokaci suke muhimmantar da karanta shi da haddace shi. Ba yanzu ne aka fara.